Ɗorawa Baushe na zamani, muna ƙara miƙa saƙon godiya. Ga mu dai da wannan kaka naka, kana ji dai an ga jiya an ga yau kuma ga wannan harka. To muna fata dai Allah Ubangiji yadda suka gama lafiya, mu ma Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Baba, a wannan lokaci idan misali a cikin tahiyar ku ta mahalba, duk da an san ba wani ayari kuke yi ba, in kuka tahi wani ya halbi nama, nama ya mashi ƙwari, wace hanya kuke bi a samo kan shi?
Mai sauƙi ne wannan.
Na'am.
Ai ko nga da na ce maka na yi halbin shi har sau uku.
Na'am.
To sai da ya kama yaro na.
La haula wala quwwata illa billah. Dan ɗanka na cikin ka?
A'a.
Na'am, yaron ka wanda Na gane, na gane.
wanda muke tahiya. Masu riƙa mani aiki.
Na gane, eh.
Eh, shi ma sai da ya faɗi ya suma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka yi maci birga ya tashi kuma ya kama aiki.
Kayya. La haula la. To wasu baba, wannan abun bai tsorata su su ga ya kamata su haƙura da sabgan nan?
Gaskiya babu wani tsoro tun da an san ba zai zama komi ba in Allah ya yarda.
La haula wala quwwata illa billah. Baba, an sani cewa duk mahalba, musamman masu yawan bin daji, sukan gamu da irin matsaltsalu kamar irin matsaltsalu irin na iskokai. Wasu an ce sukan haɗu da gajere mai baka, wasu kuma sukan haɗu da sauran nau'in aljanu na daji. Baba, ka taɓa haɗuwa da irin wannan matsalai a daji ko ya abin yake?
Eh, to sai ƙasan Faranshi.
Na'am.
Ƙasan Benin.
Benin.
Eh, don nan mu ai kaga an ƙare itace inda iskoki ke zama.
To su bisa itace suka yi zama.
Manya-manyan itace nan suke zama.
Na'am.
To yanzu an ƙare su, ina jin ma wasu sun komo abin ga.
Sun komo gari.
Sun komo gari, amma daji tabbas irin wancan daji mai yawan nan.
Na'am.
To ni da kaina na taɓa halbin gonki.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Da na halbi gonki ya ruga kararau kararau ya je ya faɗi.
Na'am.
To ashe wani na can baya.
Inna lillahi wa inna
Sai ya kawo da gudu shi ma gonki sai na halbai.
Kayya.
Sai ya je can gaba ga wanga inda ya faɗi ya faɗi.
To inda wancan na farkon ya waɗi.
Ƙwarai, to na farkon wancan na daga baya sai gashi an yi kira na.
Na'am.
Eh, an yi kira na, ina da yaro nan ɗan ƙane Zobe, yanzu haka yana nan wajen Gombe. To da ya zo sai ya ce, "Oga, me yasa ka karɓi kiran nan, ka san dajin ga da ingilmu?"
La hawla wala
Na ce kai a su haran ne. Muka taho na yanka gonkin ga na yi birga, muka je ga wancan.
Na'am.
Shi ma na yanka shi na yi birga, ba mu ga komi ba, na ce lalle aljanu ne.
La haula wala quwwata. Kiran da aka yi maka ba ga wanda ya kira ka ba.
Ban ga wanda ya kira ni ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Kuma wannan za ka yi ni tahiya kana jin aljanu na rikiyanka da magana.
Inna lillahi. Kila ma ka ji muryar wanda kake tunanin ka sani.
A'a, ni ban taɓa jin abin da suke faɗi.
La ilaha.
Sai dai sautin muryar mutum. Amma ban taɓa jin abin da yake faɗi ba.
Kawai dai ka ji hayaniyar su alama.
Sai dai ka ji magana, babu ko ka tsaya ba ka ganin komi.
Kayya.
Ƙwarai, yana abin ga wannan ƙasan da yake akwai daji mai yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inda daji ne daga nan wanga na Najeriya na Wawa. Shi ne har ya je ya ƙetare hanyar Malabin mai zuwa Farako. To daga nan kuma daji za ka faɗa, daji za ka faɗa, haka ƙare Faranshin Benin ka shiga Burkina Faso.
Kayya. Lalle.
Duk daji ne.
Lalle baba an yawo. To baba, ita giwan nan da aka saba yawan gana da ita, wanda irin ɗabi'u ne ɗabi'unta?
Ɗabi'un giwa shi ma yana da aljanu.
Giwa.
Yana da rongongon sosai.
Tana yin ƙwari ita ma?
A ƙwarai tana yi, tana yi sai kana da.
Ina misalin ƙwarinta?
To misalin ƙwarinta kamar irin wanga na gonki, kamar na raƙumi.
Na'am.
Shi ma yana kama mutum, haka dorina.
Dorinar ruwa.
Eh, yana ma haukata mutum.
La haula wala quwwata illa To ita yanzu baban, misali giwa idan mutum ya ganta a daji, kamar yadda misali in yanzu mutum ya ga kura a daji, to ya san ta ga abinci, za ta bi shi ta kama ta kaca kaca da shi ta cinye shi.
Insha Allah. Ita kura.
Ita giwa tana irin wannan ɗabi'a ko ita babu ruwanta da wannan ɗabi'a?
Ko kura sai in ta rena ka.
Kura.
Ko kura da ta ganka gudu za ta yi ta ƙere.
La ilaha illallah. Baba, inda bindiga hannun mutum amma ko?
Ko babu bindiga, in kana matsoraci dai wannan kai, in kana matsoraci komi zai kore ka ga daji.
Inna lillahi.
Amma in baka da
Amma in dai kayi jan wuya, ba magana wani abu ya kore ka.
Ko zaki ya ganka tserewa zai.
La hawla wala quwwata.
Don ba abin da ya yi ban tsoron mutum da martaba.
Wato wannan Kwarjinin da Allah ya sa mutum, to kowane abu ya gan shi sai ya ji tsoron shi.
Ehe, in mutum matsoraci ne kansa ya je ta gudu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma shi naman daji dole shi zai guji ɗan adam.
Kayya. Ana cewa tunku ɓata farauta, tunku mai kai yaro makasa.
Dungu ɓata farauta.
Tunku. Tunku.
Dungu ake dungu ɓata farauta, kamar damisa, zaki, kura, shine dungu ɓata farauta.
Dungu, okay, dungu To, baba, an taɓa yin artabar damisa? Tunda ina jin ni ba ma taɓa jin wani malami ya ce halbi damisa ba.
Kai, duk ba abin da duk abin tsoro ne ga matsoraci.
La ilaha illa damisa, baba.
Eh, abin tsoro ne ga matsoraci, ba abin da zai ganka ya tsaya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na kashe damisa ba guda ba, na kashe kura ba guda ba. Zaki ko sai dai na kashe zaki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma lokacin da ba su da amfanin kashewa ne.
Kayya. Ban magana.
Wanga nan dajin Ɗan Sadau ne.
Ba su da amfanin kashewa a wannan lokaci.
To, ai ba a son komi ba kamar yanzu ba.
Gaskiya ne.
Ana halbi don amfani, to ka halbi abin da bai da amfani.
Ina. A dajin ina ne ka ce?
Dajin Ɗan Sadau.
Na'am.
Nan muna zama daban matsawa. Yana nan yamma da Mai Kyasuwa.
Shi zakin.
Muna zama da Tutture.
Na'am.
To sai ya kama zaki da haƙo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To sai suka ji ta zuga mu, mu je mu kashe, mu Hilani ne, ko mun kashe shi bai muna ƙunƙuwa.
Na'am.
To ni kuma ranar da na hita sai na halbi kanki.
Na'am. Me wannan ƙahon?
Yauwa, sai na yi ta bin kanki, na yi ta bin kanki. In cin maci ya gudu, in cin maci ya gudu. To sai can bisa ƙunƙuwa sai na cimma Zaki.
zaki.
To na aza kankin ne, sai na yi maza maza na halbai.
La ilaha illallah.
Shi ne na farkon.
Kaga zaki ne.
Eh, na yi maza maza na halbai sai gashi zaki ne.
Na'am.
Kaji, to sai mutanen Marabu su suka matsa man da Allah in kawo su. Su suka heɗe, suka ɗiba suna ci.
Suka ɗiba abin da
Sarkin Kudu Suleiman, sarkin Kudun Gusau na da Sule. Shi ne na ba makaɗin shi, ya aiko makaɗin shi, shi na ba zuciyan da Fiƙin.
Zuciyar zakin.
Eh, na Barau ya karɓi zuciyan makaɗin Sarkin Kudu.
Amma baba, zuciyar zaka iya misalta girmanta? Girmanta ka girman yaya?
Zaki.
Girman zuciyar shi, da wadda ka cire ka ba da, girman zuciyar zaki tana da girma sosai ko?
Bai wuce haka.
Ba babba bace irin sosai ɗin nan, ba ta wuce dunkulin hannu haka.
Bai wuce haka.
Na'am. To baba, amma ana cewa shi zaki wai akwai wata baiwa da Allah ya mashi, idan dai mahalbi ya saita bindiga zai halbe shi, in dai ya gan shi wai yakan yi haka da gaba, in ka halbe shi ko ta irin bindiga gare ka ba ta wasa gaban shi. Da gaske ne ko labarin mutane ne?
Shi zaki? To zai yadda ma ka halbe shi in ma ka kwato iska?
Zai dakare shi in dai yanka da bindiga ta kan shi zai yi, ko ya ta kan shi ko ya ta yadda zai ya sha dai.
Labarin ƙananan mahalba ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Labarin ƙananan mahalba ne. In ma ka bayo shi iska, ba ka iske shi wuri. Shi haka ɓauna, haka gonki, haka kanki, haka giwa. Duk naman daji tsoron mutane yake yi.
Sai dai mutum matsoraci zai kai kan shi ga ta gudu ya je ya haɗa da rayi.
Ya haɗu da ku ana hira ya ta ƙarya, amma mu mun san muna abin ga.
La hawla wala quwwata illa
Mun san ƙarya yake. Yanzu ai ba ga hira muna yi, duk wanda ya ji inda na faɗi ƙarya, to ya yi hira da kai ya ƙaryatar da ni.
La hawla wala quwwata illa billah.
Tunda ni na kashe, ko da wani lokaci na kashe. Na kashe Najeriya, na kashe ƙasar waje.
Baba, me ya ja ra'ayinka kake ganin ya kamata ka koma gehe ka haƙura da harkar halbi? Ran nan dai ka ce, na ce maka ko yanzu ka ga gilmawar ɓauna kuma ga bindiga ga hannunka, zaka jarraba sa'a. Ka ce in yanzu ka ga giwa ta gitta, in dai da wuta a hannunka ka jarraba sa'a. Me ya ja ra'ayinka baba ka haƙura da halbi ka koma gehe ka aje sabga halbi gaba ɗaya?
Zamani.
Zamani laya.
Zamani.
Addara haisu dara kawai ne makama.
Na farko naman dai ya yi kaɗan.
Gaskiya ne.
Na biyu, marasa gaskiya sun yi yawa.
La hawla wala quwwata.
‘Yan uwan ga namu ‘yan banga ba masu gaskiya ba ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sannan wasu ‘yan sanda ba masu tsayawa ne su bi doka su yi bincike.
Da zarar an ganka, to an ga ɓarawo cikin daji.
La hawla wala Na'am.
Kai kuma kana jin tsoron ɓarawo.
Kai kana jin tsoron ɓarawo, shi kuma ɓarawo na neman ka cikin daji.
To ka gani, to shi yasa muka haƙura da halbi. Marasa gaskiya sun yi yawa, akwai 'yan ta'adda cikin daji wa'anda in sun ganka za su ƙulla maka abinda ba manuhanka ba.
La hawla wala quwwata illa
Shi yasa daji ba inda ban zo ba nan Najeriya, ba inda ban zo ba. Dajin mu na Katsina ne, dajin ga na wajen Madarunfa, abinda ya yi gabi
Madarunfa nan wurin Nijar ɗin nan.
Cikin ƙasar Maraɗi, don mu yawata nan.
La hawla wala quwwata.
Are kudu dai daga bakin Yenagoa. To na bi tekun na har abin ga.
Kai. Lalle baba an yawo.
A na yawo.
Baba, a cikin mahalban nan na ɓangaren Nijar, akwai wanda zaka iya tuna wanda kuka ɗan yi mu'amala halbi da su, tunda ka ce ba zowa suke suna iske ko, akwai wanda zaka iya tuna wanda kuka ɗan yi mu'amala halbi da su a ɓangaren Nijar ɗin nan?
Eh, ƙwarai.
Na misali.
Su Bage, Arawa muke zama da su, su Bage.
Na'am.
Su ko suna halbi, wasu na haƙo.
Oh, wasu na yin tarko.
Suna yin tarko.
Na'am.
Suna kashe nama, su ma kowane iri suna kashewa.
Na'am.
Su Bage. Yanzu haka hiran nan in suna da rai, su ce ashe Baushe Kiri yana raye.
La hawla.
Mun zanna da su Oyo.
Na'am.
Dajin wanga Leke. Ba Leke ba, dajin wanga. Nan dai dajin Oyo mun zanna da su.
Na'am. Kayya.
Mun yi farauta da su.
Baba, saboda lokaci kuma ga girma, kamar ya kamata kan mu ja ka da nisa, mu ƙyale ka ka huta. Amma baba, yanzu kafin mu yi ban kwana da masu kallo, a matsayin ku na wanda suka ga jiya suka ga yau a fagen abin da ya shafi halbi, in aka ce misali a ba mahalba shawara, wace shawara kake ganin za a ba mahalba?
Na'am. Shawaran da zan ba mahalba, lokaci ya riga ya yi nisa.
Na'am.
Nisan da ko lokaci ya yi, har yanzu fa ana zuwa, amma zamani ya canza. Na farko dai ƙabilanci ya yi yawa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na biyu, ga bandit cikin daji.
Inna lillahi.
Ga wasu ƙungiyoyi na addini cikin daji. To, ka gani in ka ce za ka shiga, to za a ɗauke ka kai ma ɗan uwan wa'ancan.
Kayya. Gaba kura baya sayaki.
To, ka ga shi ne mahalba in sun ga suna iya haƙura, su haƙura. Domin duk dazuzzukan da ake zuwa, kana ji nan wajen kudun nan, ba gaira ba sababa, mutanen arewa sai a kakkashe su duka, mota guda duk a kashe su.
Inna lillahi wa inna, kamar abin da ya faru a Uromi kenan.
To ka ga Uromi.
Ba gaira ba dalili.
Uromi wurina ne.
La hawla wala Amma wancan lokacin baba da ka zanna wurin, babu irin wannan ƙabilancin, tsananin ƙabilanci kamar yanzu ko?
Da Aushi da Uromi da Warake. Za ka yi yawo inda kake so, ka kwana inda kake so, ba ruwan wani da kai.
Illa billah.
To amma ba yanzu ba, yanzu akwai ƙabilanci.
Na'am. To, masu kallo, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu da Baba Baushe Kiri, kuma kun ji shawarwarin da Baba ya ba da. Baba dai an ga jiya an ga yau, kuma gashi har yanzu dai ana ta turzawa. To muna fata Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya, albarkan manzon Allah. Yadda aka yi dajin nan lafiya aka ƙare lafiya, to muna fata duka mutanen da ke yin daji, tunda soyayya ce wasu take sa suke yin abun, wasu kuma gado ne yasa suke yin abun. To muna fata Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Allah Ubangiji ya tsare mu daga sharrin daji. Baba, abu na ƙarshe.
Na'am.
Ko da yake masu kallo wannan bari zan yi sai bayan kyamara, amma akwai abin da kake so ka hiɗi, abu na ƙarshe, saƙonka ga ƙila wani daga cikin abokananka waɗanda ka tuna yanzu a cikin zuciyarka, ƙila in Allah ya sa yana da saƙon ya kai mashi.
Eh, akwai saƙo.
To, bismillah.
Har yanzu muna da ƴan uwa maharba masu zuwa rani daji, su Alhaji Fada.
Na'am.
Nan suke abin ga Lafiya.
Na'am.
To, duk irin dai abin da suke yi abin sha'awa ne.
Na'am.
Amma kuma zamani ya sa an tsorata.
La hawla wala quwwata.
An bari. Su ma in suna iyawa Su haƙura, in kuma ba su iya haƙura, inda suke zuwa babu ƙabilanci, suna iya zuwa suna al'adansu na abin gana gado.
su haƙura. Na'am. To, Baba, muna godiya. Muna fata Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Jamilu Baushe da na shirya na gabatar a madadin Baushe mutanen zamani, to muna fata Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a mizani, albarkan manzon Allah, Allah kuma ya sa a gama lafiya, baba.
Insha Allah.
Mun baka lafiya.
Amin, amin, na gode.